Kai yanzu wani ya ce ma mahaukaci, da Allah ya zaka ce ma kai mahaukaci ne. To manzo Allah sallama aka ce masa mahaukaci ne shi. Eh, ba sau ɗaya ba. Eh, ya ce wannan mahaukaci ne, innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Manzo Allah ba. Kai yanzu ko ni ne ina teburin alƙali na kace mu ni mahaukaci na, za mu gauraya. Eh, inda iko na ya ƙare da waranti na, daga nan har ko ina zan cilla ka, in kuje ne ma ko ina ne. Eh, amma manzon Allah ne za a ce kai mahaukaci ne, ya masa. Kaga in mutum ba jarumi ba ne, bai ɗauki wannan faɗa da Allah ya yi ba na cewa kai haƙuri, kai haƙuri, bai riƙe haƙurin ba, sai ya daina. So in ana abu na addini, abu na gyara, sai a yi haƙuri. Wasbir ala ma yaqulu, duk maganganu da suke yi, kai haƙuri. In mutum yayi haƙuri, to yana cin nasara. Manzo Allah yanzu bai ci nasara ba? Babu wanda yake da mabiya a duniya irinsa. Duk duniya a yanzu ba wanda yake da mabiya kamar sa. Amma sanda ya fara ba mai bin sa. Sanda ya fara ba mai bin sa. Aka fara ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. Amma yanzu an waye gari most popular book a duniya shine littafin da manzo Allah ya zo da shi. Babu littafin da ake karanta shi a duniya kamar wannan littafin. Da manzo Allah bai haƙuri ba, da ba kawo yanzu ba. Da ba kawo yanzu ba, da da'awar bata zo ko ina ba, da littafin bai zo ko ina ba, da abun ya mutu. Haka kuma babu sunan da yake a duniya ya fi yawa kamar sunansa. Sunan Muhammad ya fi kowane suna a duniya. Duk inda ka je akwai Muhammad. Duk inda ka je akwai Muhammad. Kuma duk inda ka je a duniya akwai mai sallah. Duk inda ka je ka a duniyan nan akwai mai sallah. Babu wani yanki da musulunci bai shiga ba a ce wannan ƙasar ba musulmi, sai dai a ce musulmai ba su ne majority ba. Amma ba inda ba a sallah. Har a White House, a fadan abunan shugaban ƙasar America, akwai mai sallah. A majalisar sama akwai mai sallah. Majalisar Amurka akwai mai sallah. Saboda haka haƙuri shine ake bawa mai gyara. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kar ka bari kana abu mai kyau don ƙalubale sai ka bari. Wasabbih bihamdi rabbika. Sannan aka ce wa manzon Allah sallama ya zamo mai tasbihi wa Allah. Ya shi ma abu ne da yake ƙarfafa mutum. Ka zamo mai ambaton Allah, to Allah yana ƙarfafa bawansa da wannan. Ka riƙe tasbihi. Duk wani jefe-jefe da za a jefo, in kana ambaton Allah ba abun da zai same ka. Ka zamo tasbihi da tahmidi su ne a bakinka kullum: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wasabbih bihamdi rabbika, ka zamo mai tsarkake ubangijinka tare da gode masa. Ba kalmar da suke da tsada kamar waɗannan tasbihi, kana subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. A wurare da yawa Allah ya umarci manzon Allah da ya dage da tasbihi da gode wa Allah. Ka zamo mai tasbihi da tahmidi. Ko baka da carbi, ya zamo bakinka shine, ba carbin ba ne buƙata, ambaton harshenka da kuma zuciyarka kullum subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Manzo Allah ya ce akwai kalmomin da ba kalmar da Allah yake so a duniya kamar su. Duk abin da zaka faɗa, ba abin da Allah yake so kamar wannan: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Sau nawa ake so ka yi? Ba iyaka. Yaushe ake so ka yi? Ba lokaci. Kana tafiya, kana gona, kana wurin aikinka, ka ci subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace ba abin da yake cika mizanin mutum kamar wannan. Mizanin ka na aikinka mai kyau, fayil ɗinka, mizanin da za a auna ayyukanka yayi nauyi, to subhanallahi wa bihamdihi su ne suke nauye mizani. Thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Allah yana son waɗannan kalmomi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Yau guda nawa kai? Eh, musu. Kaga dai musun nan ba in ba maganar lada ba, sai dai zunubi. Sannan ba inda za a ce saboda kai ka iya musu a baka kuɗi ko wani matsayi. Launa anguwarku ai ta musu tun da safe har azahar. In ka je gurin zama ma kana ambaton Allah, ba ya kayi wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan. In kana tasbihi ba ihu ake ba, subhanallah walhamdulillah, subhanallah, cikin rai, cikin zuciya. Harshe ne ake so yana motsawa. In kana tasbihi harshenka ne kawai zai motsi, ba kuma mutum ya yi poster ba. Yanzu mutum ya riƙe tarbi, this this this, yana gewaya, amma kuma abin da yake faɗa. Ya yi poster. Akwai wani ɗan gidan wani babban shehi ne, aboki da ne, Wuri yake da carbi a hannunsa, in an yi tashi sallah ma sai muku haka kawai. Eh, shi in za a yi sallah ma ku je ku yi kawai, shi ya wuce wannan wajen. Dama wa abu rabbaka hatta ya ce kal yaqin, sun ce kai ta ibada ne har ka samu yaqini ya zo maka. In yaqini ya zo ma kawai, ko kai ko kar kai wannan. So in yana wannan tasbihin nasa, wuni yake yi, kuma kowa ya yi mar magana sai dai ma haka, kuma baya magana, kaga ya huka ce. Eh, kawai kai shiru kana haka kana haka. So harshen ka yana motsi. Shi yasa ko karatun sallah da ake a ɓoye, ba wai shiru mutum da ya fasta haka ba. Wannan tunani ne a cikin tunani. A'a, karantawa za ka yi da harshen ka, ba sai an ji ba, amma harshen ka yana motsawa, yana furta abin da kake karantawa. To tasbihi ibada ne mai girma kuma da yake ƙarfafa mutum. Allah yana taimakon mai tasbihi, Allah yana ƙarfafa duk mai ambaton Allah.